Wane ne Lionel Andres Messi a gasar cin kofin duniya? Portugal ta yi ɓarin maki a wasanta na farko a gasar cin kofin duniya. Ƙasashen da suka fito daga yankin Afirka sun yi abin ku zo mu gani a gasar cin kofin duniya. Ɗan wasa Harry Kane ya zama na farko a tarihin Ingila a gasar cin kofin duniya. Erling Haaland ya ci ƙwallo biyu kuma ya kafa tarihi a gasar cin kofin duniya. A gasar cin kofin duniya, João Neves ya sadaukar da ƙwallonsa ga Diogo Jota da mahaifiyarsa. Tasirin ɗan wasa Cristiano Ronaldo a gasar cin kofin duniya. Tasirin ƙwallayen Jude Bellingham ga tawagar ƙasar Ingila idan muka ɗauko lissafi. Enzo Fernandez yanzu shine babban abin harin Jose Mourinho domin daidaita tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Real Madrid ta soke kwantiragin ɗan wasa Dani Ceballos. Gabriel Martinelli bai da shirin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Jeremy Doku zai tsawaita kwantiragin shekaru 5 tare da Manchester City. A shekara ta 2006, Lionel Andres Messi ya kasance ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru wanda ya ci wa tawagar ƙasar Argentina ƙwallo. A wannan lokacin 2026, bayan shekaru 20, ya kasance ɗan wasa mafi yawan shekaru, ma'ana mafi tsufa, wanda ya samu musu da ƙwallo a gasar cin kofin duniya. Yanzu dai idan mun ɗauko batun, Lionel Andres Messi ya kasance ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru a tarihi wanda ya ci wa Argentina ƙwallo. Sannan kuma ya kasance mafi yawan shekaru a tarihi wanda ya ci musu ƙwallo. Baya ga haka, Lionel Andres Messi ya samu damar yin hat-trick ɗinsa na farko a gasar cin kofin duniya. Sannan kuma ya kasance ɗaya daga cikin jerin mafiya yawan ƙwalaƙwalai a tarihin ƙwallon ƙafa a gasar cin kofin duniya, inda ya rage saura ƙwallo ɗaya kawai ya kasance ya wuce wanda suke a ma'auni ɗaya, yayin da Lionel Andres Messi zai kasance ɗan wasa mafi yawan ƙwallo a tarihin World Cup. Masu riƙe da kambun World Cup sun fara da nasara yayin da suka doke tawagar ƙasar Algeria da ci 3-0. Ƙwallaye ukun daga ɗan wasa Lionel Andres Messi. Hat-trick na farko sai ya kasance abin burgewa daga taka rawa ta musamman daga wanda ya kasance gwarzo gwarzon tarihin duniyar wasanni. Wani mafari mara daɗi da kuma daidaituwar rashin lissafi ga magoya bayan ɗan wasa Cristiano Ronaldo. So da dama masoya ƙwallon ƙafa sukan yi mafarkai da kuma ɗauko nasu lissafin na wasu abubuwan su faru wanda babu tabbas hakan ya kasance, domin ba komai ne yake zuwa a lokacin da kake so ba. Farawar Cristiano Ronaldo a gasar cin kofin duniya ta zo da wani abun duba yayin da ya gaza samo da tawagar ƙasar Portugal ƙwallo kuma ya kasance sun yi ɓarin maki. Daga wasan farko can jarar suka yi a fafatawar da aka yi da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Sai ya kasance Portugal bata fito da nasara ba daga wasanta na farko a gasar cin kofin duniya. Duk da cewa tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ake ganin ka iya tafiya da wannan kofi na wannan shekara 2026. Wa ɗan wasa Cristiano Ronaldo bai samar da ƙwallo ko ɗaya ba, sannan ya samu damar taɓa ƙwallo sau 25 kacal a wasan gabaki ɗaya. Ya yi harbi guda uku, kuma harbin da ya gabaki ɗaya babu wanda ya tafi zuwa raga kai tsaye. A turance sai mu ce shot ɗinsa uku, amma babu on target ko ɗaya daga lissafin babban dodo. Wannan ya kasance karo na biyu kenan daga taka rawar ɗan wasa Cristiano Ronaldo a gasar cin kofin duniya wanda ya samu mafi ƙarancin taɓa ƙwallo zuwa mintuna 90 ɗin da ya doka a wasa. Zai kasance abin duba yayin da raurataccen zaki ya fito neman abinci a wasa na biyu, za mu sha kallo. João Neves aka zaɓa matsayin gwarzon ɗan wasa, man of the match kenan, da ƙwallo ɗayansa wanda ya kasance ya taimaka Portugal wajen samun maki ɗaya. Ƙwallon da bayan ya ci ya sadaukar da ita ga abokin taka leda Diogo Jota wanda suka rasa sa a shekara ta 2025 sakamakon hatsarin mota, da kuma mahaifiyarsa Rosa Neves wadda ta yi fama da cutar kansa wadda ta rasu a shekara ta 2024. Daga bugun tazarar da ya kasance sun amfana, ƙwallon kai João Neves shi ya ba su dama. Wa Cristiano Ronaldo bai samar da ƙwallo ba, Yoane Wissa shi ya dawo da Demokuraɗiyyar Congo cikin wasan. Shi ma Yoane Wissa kai ya gwara mata, sai ya kasance wasan ya zama na wasan ƙwallon kai da kai kenan daga bugun tazara da bugun kusurwar da zai kasance abu duba. Aka ƙare 1-1, Portugal ta samu maki 1, Demokuraɗiyyar Congo ta samu maki 1. Wannan ya jawo hankalin duniya yayin da ake ganin tasirin ƙasashen Afirka a gasar cin kofin duniya. Spain da Cape Verde, idan da za ku tuna, sun yi kunnen doki babu ci da wata kyakkyawar rawar da ya kasance ƙasar ta taka ta Afirkan mai tsaron gidansu ya kafa tarihi da mabiya da ya samu a shafin sada zumunta na Instagram. Hakan ya ɗauki hankalin duniya sosai. Wa yau Demokuraɗiyyar Congo sai suka riƙe Portugal draw. Da Spain da Portugal duka suna cikin title contenders waɗanda ake kallon su a matsayin wanda ka iya samun damar ɗaukar wannan kofi. Ƙasashen Afirka na nuna kansu, mutuna da Morocco, Brazil, wata cittar nana. Wata cittar abin ban daɗi wa ɗan wasa Erling Haaland. A wasansa na farko a gasar cin kofin duniya ya samar da ƙwallo biyu ga tawagar ƙasar Norway. Ya taimaka wa Norway wajen samun tikitin zuwa gasar cin kofin duniya. Ya taimaka wa Norway a wasansa na farko da ƙwallonsa biyu wanda ya kasance a gasar cin kofin duniya. Zai zama abin duba Erling Haaland a tarihin duniyar ƙwallon ƙafa. Shi kaɗai ne ɗan wasa ɗaya tilo wanda ya ci ƙwallo a wasansa na farko a gasar cin kofin Premier, a wasansa na farko a UEFA Champions League, A wasansa na farko a gasar Bundesliga, a wasansa na farko a gasar cin kofin duniya. Ya tabbata yanzu a hukumance ɗan wasa Harry Kane ya shigo cikin jerin gwarzon ɗan wasan Ingila mafi yawan kwalakwale a tarihin gasar cin kofin duniya, yayin da ya samu musu da ƙwallaye 10 a wasanni 12 da ya fafata. Kuma ɗan wasan ya yi daidai da tarihin ɗan wasa Gary Lineker mafi yawan samar da ƙwallo ga Ingila a gasar cin kofin duniya. Harry Kane ka iya kasancewa ɗan wasa mafi yawan kwalakwale a tarihin Ingila a gasar cin kofin duniya nan da ɗan wani lokaci. Haka zalika yana dab da kammala cin ƙwallaye 100 a international level ga tawagar ƙasar Ingila. Shi ko ɗan wasa Jude Bellingham, wanda ya ba su ƙwallo ta uku yau kafin Marcus Rashford ya shigo a canji ya samar da tasa. Ya kasance yanzu ya samar da ƙwallo ta bakwai kenan ga Ingila. Kuma daga lissafi idan muka ɗauko gabaki ɗaya ƙwallo bakwan nan, huɗu daga ciki ya samar da su ne a manya-manyan gasanni, ma'ana major tournament. Hakan ka iya nuna tasirin Jude a babbar gasa ga tawagar ƙasar Ingila, a gabar da ya kasance zai nuna tasirinsa domin taimaka ƙasar wajen cimma mafarkinsa na lashe kofi, wanda zai kasance bayan shekaru 60 Ingila za ta cimma mafarkin lashe babban kofi a hukumance. Haɗin Marcus Rashford da Saka, murmushin fuskar Rashi da kuma Bukayo. 'Yan teburin faɗa ku zo ku magantu, ni ba zan maganta kan wannan ba. Haɗin Ingilawa zai kasance abin duba, 'yan Premier League a comment section za su tofa albarkaci. A yammacin yau, sanarwa ta fita kan cewa Real Madrid ta soke kontragin ɗan wasa Dani Ceballos, ma'ana an yi terminating kontragin sa. Yanzu Ceballos ya zama free agent, yana da 'yancin zaɓar ƙungiyar da yake buƙata ya koma. Real Betis tana cikin tsarin, yayin da ya kasance Ajax tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka daɗe suna neman ɗan wasan domin ya koma can. Zuwa wannan lokacin, Ceballos zai yanke hukunci da kansa na makomarsa da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafar da yake ganin zai samu lokutan buga wasa. Shi ko Jeremy Doku ya amince da ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, tare da amincewar zai sanya hannu akan takardar kwantiragin shekaru 5 zuwa shekara ta 2031 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Wannan sabon shirinsa ne wanda zai kasance abin duba na bada gudunmawa wajen kafa tarihi ƙarƙashin jagorancin Enzo Maresca. A ɓangaren ɗan wasa Gabriel Martinelli, bai da shiri ko kuma niyyar barin Arsenal. Fatansa shine ya zauna a Arsenal domin ya cimma mafarki zuwa matakin nasara. Fatansa shine ya zauna a Arsenal ya yi fafutuka, ya yi yaƙin samun waje, ya yi yaƙin samun lokutan doka wasa. Kuma ba zai damu ba ko da ya kasance bai samu cikakken lokaci ba. Abin da yake da buƙata shine ya ba Arsenal gudunmawa saboda yana son ƙungiyar, yana son magoya bayan ƙungiyar, sannan yana so ya kafa tarihi a ƙungiyar. Rahotanni suka fito kan cewar Jose Mourinho yanzu yana kallon Enzo Fernandez a matsayin babban zaɓinsa na ɗan wasan da zai daidaita tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kowa ya sani bayan zuwan mai horaswan shi ke da wuƙa da namar cinikayyar da ake ta gudanarwa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Rahoton ya tabbatar da cewa Mourinho yana kallon Enzo a matsayin 'yan wasan da yake buƙata domin daidaita midfield ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba ta da shirin sai da Enzo, duk da Enzo yana buƙatar ya bar ƙungiyar kamar yadda kwanakin baya kalamansa suka nuna da kuma wakilansa da suke fidda rahoto. Real Madrid idan ta rasa Enzo za ta iya canja sheka ko kuma ta yi duba akan ɗan wasan West Ham Matheus Fernandes. Idan kuma ba su samu damar hakan ba, za su yi duba akan matashin ɗan wasan da ya kasance yanzu ya yi sura a gasar cin kofin duniya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille, wanda ya kasance ɗan asalin ƙasar Morocco. Kun san sunan matashin da nake magana, amma ba ku san wani application wanda suke sai da 1 gigabyte ba akan 250? Sunan application ɗin Free Data App. Sannan za su sayar da 5 gigabyte akan 1300 tsawon kwana 14. Ku yi amfani da link ɗin da zan sa muku a comment section domin sauke wannan software. A Play Store ka je ka rubuta Free Data App ka sauke domin ka amfana.